Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na biyu. Kayan jikina da sanyi, bari in kira a buɗe min gate sai mu shiga. Ok, ya ce. Ta lalubo waya a jakarta, ta kira ya Ahmad. Baya gidan, ya ce sai dai ta kira Abba. Shi yasa aka buɗe musu gidan suka shiga. Yana tsaye da lema a hannun shi don kan ruwa ya taɓa ta. Fitowa ya daga motar ya gaida Abba. Ai da baka fito ba, wannan ruwa da ake ta yi? To tunda ka fito bismillah, ka zo ka sha kofi kafin ruwan ya ɗauke. Bai yi musu bai bi bayan su. Ya yi ta kawo musu kofi ɗin har da sauran su Ami da ke ɗakin. Dusar da ake sanyi ko ruwan sama, haka suke haɗuwa a haɗa kofi ko kuma ti a yi ta sha, musamman ma Abu da Fadila. Rashin bakuntar da yake da ita ya sa nan da nan a ɗan zaman da suka yi sake da su, kuma a zaman Abu ya san duk wani abu da ya kamata ya sani a cikin hikima irin nashi matsayin shi na lauya. A cikin zaman ne kuma Azara yake jin Fadila a duk wani bugun numfashi da zai fitar. A cikin satuka hudun da suka yi wata irin shakuwa da soyayya. Bayan an koma hutu kuma ta shiga level 200 yake ɗaukar su organic chemistry suka ƙara ɗinkewa. A yanzu kuma babu wanda bai san Azhar da matsayin shi a wajen Fadila ba. A duk wata hirarta shine, idan ba ta baka labarin rawa to tana baka na Azhar ne. Haka kuma babu wanda bai san faɗansu ba da ba sa rabo da shi koyaushe. Shi ya sa ma da ya Muhammad ya bada shawara a haɗe bikinsu da Amal, Ami ta ƙi yarda, a cewar ta a basu su fahimci juna na lokaci tukunna. Kuma rawar kan Fadila na bata tsoro, ba ta son a aurar da ita a wannan gaba. Ta fara shiga hankalinta tukunna. To shi ma abin ba wai yana son aurar da ita yanzu ba ne. Ya fi son ta gama karatu. Hakan kuma ba yana nufin idan ta buƙaci auren zai hana ba. Motsin wayar shi ya sa shi farga da bai kashe datarsa ba. Saƙon Mabaruka da ya gani ne ya sa ya fasa kashewar. Wai ba za ka dawo ba? Ka ce weekend ɗin nan za ka shigo, muna ta jiran ka. Ya mayar mata da amsa. Na so shigowa, to ayyuka ne suka riƙe ni. Ina tunanin ma sai wani wata. Ta sake turowa, duk aikin ne? Ya sake maida mata amsa. Akwai bikin sistan Fadila ƙarshen watan nan. Next week kenan, so zan tsaya a gama sai in zo. Ta sake turowa, Fadila dai? Wannan Fadila. Daga haka ya ga ta sauka. Ya yi dariya. Ya rasa me yasa suke kishi da Fadila, bayan ko ganin ta ma basu taɓa yi ba ko a hoto. Yana son ya ba su mamaki ne a duk ranar da suka zo Katsina suka ganta. A sannan ne za su shaida bai yi zaɓen banza ba. Wayar shi ta ɗauki ƙara, yana duba ya ga mace. Hello ma, Azhar, ta kira shi ba tare da ta jira gaisuwa da za ta biyo baya ba. Na'am, yau wace rana? Laraba, me ya faru? Ranar Juma'a ka tabbatar an yi sallar Juma'a da kai a masallacin garin nan. Ma, kai min shiru. Da girmanka da gatanka har kake wani sauya shawara zuwa gida saboda mace? Mace fa Azhar. Kai! Oh no. Ma ba yadda kike tsammani ba ne. Ni dai na faɗa ma, kuma ka tabbatar ka zo min da hoton yarinyar nan na gani. Ta katse kira. Ya san Mabaruka ce ta yi mishi wannan haɗin. Ya girgiza kanshi kawai cikin rashin sanin yadda zai yi da ita. Wayar Fadila ya kira. Tana kwance, har lokacin tana tsara wasiƙar jaki kamar koyaushe. Yadda take hango kanta a wurare mabambanta na rawa. Gara waya ya sa ta dawo duniyar zahiri. Jan, ta faɗi bayan ta ɗaga kira. Me kike yi? Ba komai, kawai na kwanta ne. In zo in ganki? Jan, ina son ganin ka nima, amma a gajiye nake, ta faɗi a kasalance. Aikin me kika yi? Kasuwa muka yi ni da sa'ammi. Lokacin da ka kira ɗazu dawowar mu kenan fa. Ok, ki huta, amma zan shigo bayan magariba. Ba zan iya kwana ban ga kyakkyawar fuskar ki ba. Ta shafa fuskar tata da hannu. Fuskar kawai ba ni ba? Ai duk ke ce princess, sai na shigo. Ok, suka katse kira. Ba zuwan ba ne matsalar, sai ta yi kiciniyar saka kaya kuma. Fatanta Allah ya sa da lemo a fridge, tana da wani kek da ta yi oda jiya. Jimamin fushin Azhar ya sa ta manta da shi bata ci ba. Sai ta haɗa ta bashi idan ya zo. Idan ba haka ba mami za ta saka dole ta shirya masa wani abun. A yau ne mai girma gwamna Dr. Aliyu Bello ya ziyarci makarantar kwana ta 'yan mata da ke Jibiya Local Government domin kai musu gudunmawar tallafi sakamakon tashin gobarar da aka samu satin da ya gabata. Ku ci gaba da biyo mu domin jin kanin labaran wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar KTV. Wai har sau nawa ake saka wannan labaran ne?
Cewar Yaya Ahmad yana ɗaukar remote ya canza tasha. Amal da fitowarta kenan za ta fita saboda lefanta da za a kawo a ranar. Ta yi dariya. Ai wallahi tunda abin na ya faru kusan kullum sai an saka shi, wani lokacin ma sau biyu. Ku da kuke kallon labaran ma kenan, kamar dole? Fadila ta faɗi daga cikin saƙon kujerar da ta shige kamar ba ta cikin ɗakin. Kuma fa duk ƙarya ne, Amal ta sake faɗi, sannan ta ɗauki remote ta maido da tashar. Ka ga yadda ake ba su kayan nan a katan-katan na Indomi da sabulai? To Nafisar gidan su Halimatu da suka je visiting, cewa tai suna shan kwana ake anshe kayan, a fasa kwalin a ɗiban musu ɗan kaɗan. Kuma fa gobara ba wata gobara a zo a gani ba ce, amma yadda suke ta nana ta an yi gobara, sai ka zaci dukkan makarantar ce ta ƙone. Ahmad ya riƙe baki. Ke Amal, anya ba ƙarya ta gilla muku ba? Ni ji ne ma fa an ce da kyar aka shawo kan gobarar nan. In haka ne ko ai ya wuce ɗaki ɗaya. Ai fa sai ka yi, kai ba ka gane ƙaryar mutanen nan ne. Ko abin da ke faruwa a gari ai ya ci a ce ka fahimci za su iya. Masu mulkin daban fa, masu ruwa da tsaki da shi ma haka. Allah ya sa ma ba da saninsa aka tada gobarar ba. Mami da ke sauraron sa ta faɗa. Baki Yusuf ya ƙara riƙewa cike da mamaki. Kai dai a yi sha'ani wannan rayuwar ta yanzu. Yo har ka mance da abban ku? Ka mance wuyar da ya sha akan wani kes da ya ɗauka kwanaki? Ƙiri-ƙiri masu laifin suke faɗin wai suna so su siye shi ne ya kare su. Kuma fa daga cikin gwamnatin suke. Da kyar da wahala ya samu ya zame musu. To Allah ya kyauta. Suka haɗa baki da Amal tana wucewa. Mami na fita, zan kai Ivy unguwar can. Daga can zan wuce gidan su Anti Zainab. To a da lafiya, ki ce wa Zainab ɗin su shigo da wuri fa. Kar baƙi su zo kuma a yi ta jiran su, na santa da shiririta. Ta jiyo ta kalli Fadila. Ba za ki raka ta ba? Ta zullo kafa ta ɗaya daga cikin kujera. Ammi wallahi na gaji. Kuma ma assignment zan tashi in yi kafin Azhar ya zo. Amma shine kika zo nan kika rashe kina danna waya tunda kika dawo daga makaranta? Ai sai ki tashi ki dafa mishi wani abun. Tunda taliya Amal ta yi da rana. Ke ma ba abin kirki kika ci ba. Ammi ba wani abin ne? Babu, uwar ƙiuya. Jiya ma ƙyale ki ne dan ban san zuwan shi ba. Kika tashi kika kwaso wani kek da a ida ma ba daɗi zai ba. Kuma wannan zare da yake ta ishe ni. Ya fidda ranakun da zai riƙa zuwa. Ban san abin da zai shiga karatunki. Dama yaya lafiyar gwiwa? Fadila ta yi saurin barin falon da kayanta a hannu. Idan mami ta fara faɗa bata san ta bari ba. Sannan ana cikin wani, za ta tuno da wani, duk ta haɗa ta yi. Shi yasa idan ta fara faɗan sai ta gudu ba ta tsayawa. Tunda ta dawo makaranta ta ci birki a falon. Bubun jikinta ta zare tana barin kamison ɗin ciki. Ta zauna ta gama assignment ɗinta. Tana cikin sallar la'asar ta jiyo hayaniyar mutane. An fara zuwa kenan, ta faɗi bayan ta sallame. Ta fita don ta gaida su. Sa'an ta Zainab ne da Anta Aisha ƙannan mami. Sai Hajiya Ade, yayar Abba, da ita kaɗai ce mace a gidansu Abba. Bata wani jima ba ta dawo. Lokaci ta duba, ta ga da saura kafin zuwan Azhar. Tana da kuɗi a cikin jakarta, da haka ta yi tunanin siyo masa abinci. Har ta ɗauki riga za ta saka kuma ta aje tana zama a kan gado. Ta buga ƙafa ɗaya a ƙasa. Idan Ami ta gano ta siyo abinci in ranta ya yi dubu sai ya ɓaci, ta sani. Da haka kawai ta wuce kicin. Saboda shi ba ɗan garin ba ne yasa Ami ba ta barin ya zo ya tafi ba tare da ya ci abinci ba. Duk da ta faɗa mata gidan yayan baban shi yake. Kayan lambun da Amal ta yanka ta rage, da su ta yi amfani ta dafa makaroni da kifin gwangwani. Ba za ta fara girka abu mai wahala ba. Sai da ta gama shirya komai, har da snacks ɗin baƙi da ta ɗiba ta jera a tire, sannan ta koma ɗakinta don ta shirya. Zama ta ta tsara kwalliya kamar yadda ta saba, ta saka riga da siket ɗin green ɗin atamfa. Kalar ta karɓi fatar ta ba ɗan kaɗan ba, ta kashe ɗaurin kallabi. Sannan ta ɗauki wayarta ta salale mutanen falon da ke ta surutunsu, ta je backyard ta yi hotuna sosai, ta yi posting a IG da Snap. Kiran Azhar da ya shigo ne ya katse ta. Falon baƙi ta raka shi kamar kullum idan ya zo, sannan ta koma ta ɗauko mashi abincin da ta dafa da snacks ɗin, ta ɗauko ruwa da lemo ta aje mishi. Kin yi kyau, kamar in tafi da ke nake ji. Ya faɗi, sa'ilin da yake karɓar kofin da take miƙo mishi. Ta yi dariya, idan ka tafi da ni babu mai tuhumar ka. Lalle, ai kuwa Ammi sai ta saka an zane ni. Abba kuwa ba zan iya hasaso me zai min ba, na ɗauke mishi shalela ba shiri. Ta yi dariya, shi ma dariya ya sannan ya ce ki dai bari in je gida in dawo, gaba ɗaya zan dawo da shirin ɗauke ki. Ai ga ka ga su abban nan, ni ai ‘yar kallo ce. Au haba, ta yi dariya, ya bi dimple ɗinta da ya loɓa sosai da kallo. A rayuwar nan kaf baya jin akwai wani abu da ya fi mishi muhimmanci banda Fadila. Mafiya yawan lokuta yakan ji kamar ya haɗiye ta ta koma cikin shi kawai. Kana ta magana tafiya, ka yi missing ɗin ma sosai ko? Ya shafa kanshi.
Ta ce ai lalle sai na zo weekend ɗin nan. To shi yasa ma na zo yau, don na san gobe zai wahala mu haɗu tunda ba kwa zuwa Friday. Ta turo leɓe. Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni? Ba barin ki zan yi ba. Zan dawo. Zan dawo kafin bikin Amal. Ba next week ne ba? Ta gyaɗa kai. To ai satin zan dawo. Ina da aiki sosai. Kuma ki shirya dawowa ta gaskiya, don ni kam na gaji da hangoki daga nesa nan. Kawai ta ce. Ta koma kan kujerar da ke kallon tashi ta zauna bayan ta gama zuba mai abinci. Zan dawo, ya kuma nanata mata. Kar ka daɗe, ta ce tana karya wuya. An gama. Da haka suka ci gaba da hira har sai da aka kira sallah magariba kafin suka yi bankwana, ta raka shi har wajen motar shi. Tsayawa yana kallonta. Ba na son na tafi na baki. Ka dawo muna da ɗaki. Dariya yi. Don Allah kar ki riƙa bari ana kallon ki. Na ji, ta ja magana tana dariya. Seriously, kin san ba na so. Ko za ki saka niƙab? Ta yi mashi hararar wasa. Ba zan iya numfashi a cikin shi ba. Na sha faɗa maka. Idan ma zan iya, ni dai ba na so. Ta yi da magana tana maƙale ka faɗa. Ya girgiza kai kawai. Okay then. Ya buɗe mota ya shiga. Tana ɗaga mishi hannu har ya bar gidan. Sannu Laila, majanun ɗin ya tafi ai. Amal da shigowar ta kenan ta faɗa. Bata jira ta yi magana ba ta wuce cikin gida, da a matuƙar gajiya take. Fadila ta bi bayanta. A tare suka shiga ɗaki, duk an baje akwatunan lefen ana ta gani. Bakin har sun riga sun tafi. Gyalanta ta yada akan kujera, ta baje cikinsu ana ta kallon kaya ana yabawa. Sai da ta gama kallon ta kwashi kaya kusan kala biyar da lotion guda ɗaya ta miƙe. Ami ta kalle ta. Ke me haka? Ta turo leɓe tana matsa kayan a hannunta. Tab, lallai yarinya. Aje su zaki wallahi, in kina so ki fito da miji ke ma a kawo miki kalar su. Cewar Anti Zainab, do suka yi mata dariya. Amal dama ba ta falon, ganin idanun antis ɗinta ya saka bata tsaya ba. Hajiya Ada ta ce ya haƙuri ki aje, idan an gama gani sai ki ɗauka. Ajewar ta tana faɗin idan ma ba a bani ba zan ɗauki abuna ni dai. Fitinanniya, Anti Zainab ta ƙara faɗi. Bata kuma sauraron su ba ta shige ɗaki. Sallar magariba tai, tana zaune aka yi isha. Sai bayan da ta yi sannan ta cire kayan jikinta da take jin su kamar kaya. Ta watsa ruwa, ta saka 'yan rigar bacci mai ƙaramin hannu, ta haye gado tana karanta comment ɗin followers ɗinta, wanda rabi da kwatansu duk suna yaba kyawunta ne. Wasu kuma na tambayar lokacin da za ta saki rawa. Ta saki ajiyar zuciya. Ba za su gane ta fi su ɗauki rawa fiye da masu gani ba. Lamba Abba ta kira, bugu biyu ya ɗaga. My Princess Dila. Ta kwaɓe fuska kamar yana ganinta, ta ce Abba. Sorry, na san na yi laifi. Ban kira ki ba ko? Ayyuka ne suka min yawa sosai. To yaushe za ka dawo? Gobe insha Allah, bayan masallaci ina gida. Me za ki shirya Abba? Ye, Abba me kake so? Duk abin da kika yi min aikin san zan so shi. To shi kenan, dama ban zuwa makaranta gobe. To Allah ya kai mu lafiya, ki kwanta ki huta. Tana kashe kiran kuwa ta kwanta, ba ta kashe fitilar ɗakin ba. A rayuwarta san ba ta son duhu ko kaɗan. Ruɗewa take ma a cikin duhun, tun ma tana ƙarama, wahala sosai take yi. Jinta take yi kamar an kulle ta a cikin buhun da babu haske kuma ba iska. Sai kuma asma ɗinta ya tashi. A lokuta da dama ma sai ta kwanta asibiti. Washe gari bata koma bacci ba bayan asuba. Ta shiga kicin tana ta ɗawainiyarta. Sai da gari ya fara haske da Ammi ta fito ta ganta. Tsaye ta yi da mamaki tana kallonta. Ammi, kun tashi lafiya? Lafiya lau. Aiki me kike yi? Ta ɗaure hannunta da ya dumu-dumu da fulawa. Ta ce Abu nake wa abinci. Gyaɗa kanta ta yi ta wuce. Ta san in dai Abu ya tafiya zai dawo, to Fadila ce ke mishi girki a rana. Daga nan kuma shi kenan. Sai dai idan Amin ta kora ta da tsiya, shi ma idan bata tsaya ba ne. To sai ta nemo abin da ya fi komai sauƙi a wajenta ta girka musu. Sai da ta shirya komai tsaf tana nishi kamar wadda ta yi aikin gini, ta je ta watsa ruwa, ta haye gado sai bacci. Zamfara State. Tun da gari ya waye gaba ɗaya gidan Aminu Zamfara suke hada-hadar tarbar shi, tun daga iyayen shi, yayyin shi zuwa ƙannen shi. Hakan yana da nasaba da yadda babu wanda ke nesa da su, sai shi. Shi yasa duk sanda yake tare da su, wani sabo yake koma musu. Kowa na nan nan da shi, dan idan ya tafi kuma shi kenan. Hajiya Lubabatu kuma babu yadda za ta yi ta hana ne saboda Baba Jamilu. Baba ba zai taɓa yadda ta watsa wannan zumuncin ba saboda Azhar, da haka ne ta haƙura. Bai iso ba sai ƙarfe 5 na yamma, saboda bai taso da wuri ba. Sai da ya leƙa makaranta, duk da ba lecture zai ba, ya rage ayyuka ne. A Adiyatu da ke waje ta rako ƙawarta ta fara cin karo da shi yana sauka a mashin. Yaya Azhar! Ta faɗi tana yin cikin gida da gudu tana kwala kiran gashi ya dawo. Dariya ya girgiza kai kawai ya bi bayanta. Tana shiga duk sauran yaran gidan suka biyo bayanta. Shi ne ɗin kuwa, cewar Mubaraka tana riƙe baki. Ya iso ya rungume ta. Kai yanzu muna nan muna ta jiran ka kira mu mu je mu ɗauko ka sai kawai ka taho? A gajiye na zo, so nake kawai in gani na shigo gida. To ai shi kenan, ta faɗi tana ba shi hanya. Da ma ya ci karo, tana tsaye bakinta a washe kamar zai yage saboda farin cikin ganin shi. Ta buɗe mishi hannuwa ya taho ta rungume shi, jin shi take kamar auta. Sannu, sannu Azhar. Adiyatu ba shi ruwa ya sha hanya. Ya kalli Adiyatin ya dariya. Wannan yarinya ‘yar ƙauye ce har yau, wai ta gani ta wani rugo ciki? Suka yi dariya. Sai Aimana ma da sun matso sun rungume shi ɗaiɗai suna mishi sannu da hanya. Hadiyatu ta kawo mishi ruwa ya sha. Kai tsaye ma ta ja hannun shi inda ta shirya mishi abinci, ta dinga zuba mishi yana cinyewa, daga wannan sai wancan, yana ci tana masa hira iri-iri. Wasu ma duk ba su shafe shi ba, duk dai don ta sa shi nishaɗi. Yana gama ta tashi ta ɗauko ta jarkar ruwa ta bulbulo. Karɓi nan ka shanye shi tas, maganin miyagu ne da baki aka rubuto min. Ma, ma, ya kira ta yana amsar kofin. Ya san idan duniyar nan za ta tashi sai ya shanye shi. Bai san inda ta samo ‘yan abubuwan nan ba, kwashe-kwashen magungunan tana ba shi mamaki. Ya miƙa mata kofin da ba komai ciki ta karɓa. Yauwa, to yanzu ka je ka watsa ruwa ka huta ranka. Tashin ya tafi, yana shiga ɗaki ya kira sahibar tasa. Duk wani baccin gajiyarsa sai yau ya samu ya shi. Don tun da ya dawo bai zauna ba, da gidajen ‘yan uwan mata aike shi, ya gaida su tas, ga abokanan shi da ke zuwa, wasu idan sun zo ma fita suke, a haka yi kwana 3. Wanda ya so koma, amma ma ta hana. Wai bai warware gajiyar tafiya ba, su ɗin ma ba su gaji da ganin shi ba. Kuma idan ya tafi ba zai dawo nan kusa ba. Da hakin shi aka kwankwasa ya tashi ya buɗe. Ma ce da yaya Mubaraka a tsaye, ya ba su hanya suka wuce. Wai da safen nan har kin fito gidanki? Ya tambayi ya Mubaraka da mamaki. Yanzu ne safen? 12 fa na shirin yi. Lallai, kawai ya ce, ya samu waje ya zauna kusa da ƙafafuwan ma da ta yi wa kanta mazauni a gefen gadon shi. Yau ka sha bacci kam. Ga karin safen ka nan yanzu Aimana za ta kawo maka. Ma ai yanzu zan fita in ci, ta bar shi a can kawai. Kafin ya rufe baki Aimana ta shigo da kayan ta aje. Tashi ya kawai ya yi brush. Kafin ya fito ta zuba mishi soyayyen dankali da sauce ta haɗa mishi tea. Suna ta ‘yan hirarrakin su, yana jin su. Can Mubaraka ta ce ma fa zuwa tai ka nuna mata hoton surukarta tunda baka san a zuba maka ido ba. Yayi dariya yana kallon ma. Wai da gaske? Ai ku ne baku tuna min ba tun da na zo. Ni da fa na fi son ku ganta ido da ido kawai. Ya jawo system ɗinsa ya daddanna ya miƙa musu. Folda ɗaya ce musamman don hotunan Fadila. Wani na farko da suka buɗe selfie tai, fuskarta ta fito dam a cikin sikirin ɗin, ta ci makeup sosai. Mubaraka ta dafe baki. Kai kai, a dole kake rowa ta yaro. Wannan balarabiyar yarinya haka? Ina ka samo ta? Ya fashe da dariya. Bakin mama ya kasa rabuwa don daɗi. Aimana ko ta fita da gudu tana kiran Adiyatu da Falmata. Hotunan suka ci gaba da buɗewa kala-kala suna ta kallo, tare da yaba kyawun da Allah ya mata, da yaba ma Azhar ɗin na samunta. Wallahi yaya kayi dace. Da muna ta faɗin ya Hafiz ya yi 1 cikin 10, ashe ba ai komai ba. Wannan ai ta tattaki Anta Afiya kyau nesa ba kusa ba. Har da gayin ma. Hadiyatu ta katse Falmata. Ma ta kalle shi. Tana dai son ka yadda kake son ta ko? Dan irin waɗannan matan jin kansu suke kamar me, ba sa jin komai don sun rabu da mutum, tunda suna da kyau. Ma, ya kira ta yana kamo hannunta. Ki kwantar da hankalinki, Fadila ba haka take ba. Tana sona kamar yadda ni ma nake son ta. Kira ta mu gaisa. An gama. Ya ɗauko waya shi ya danna mata kira. Duk suka yi mishi zuru suna jiran su ji muryarta, amma har ta katse ba a ɗauka ba. Ina gabata kusa, ya faɗi yana kuma kira. Shi ma ya katse ba a ɗauka ba. Sai da ya mata kira 5 babu amsa. Lokaci ɗaya ran shi ya ɓaci, ga kowa ya mishi zuru yana jiran ba'asi. Ya gama cika bakin tana son shi, yanzu kuma ya kira ta taki ɗauka. Ahab! Ya Mubaraka ta ce tana watsa hannuwa. Kuma kun san dole a sami irin haka a wajen nan. Ku kalli yarinya kamar ita ta yi kanta don kyau, sannan ku sa ran ba za ta jawa saurayi rai ba? Haba da Allah. Ta ƙare magana tana turɓune fuska. Kusan duk fuskokinsu sun sauya.
Ma kuwa Azhar ɗin take kallo tana jiran ƙarin bayani. Bata taɓa ƙin ɗaukan wayata ba. Ban san dai inda ta wurga wayar ba. Azhar, ma ta kira shi. Ya kalle ta. Kana son yarinyar nan dai ko? Eh mana ma. To a tare za mu koma a nema maka aurenta. Ma! Ta ɗaga mishi hannu. Idan ma ƙarya kake ba son ka take ba, ni duk bai dame ni ba. Zan sa a duba min idan har abokiyar arzikinka ce, to idan duniyar nan za su taru sai ka aure ta. Yaro na ba zai taɓa rasa abin da yake so ba. Za mu yi bikin da dangi za su shaida kaya aure. Ta faɗi tana murmushin jin daɗi tana shafa kansa. Dariya kawai ya gyaɗa kai, amma a ran shi zafin rashin ɗaukar wayar shi kawai da bata yi ba yake ji. Do tashi suka yi suka fita bayan su tuttura hotuna, musamman ma Aimana da take son ta yi status ta gwada wa ƙawayenta, tana faɗa musu matar da yayanta zai aura ce, har lambata ta karɓa. Wayar ya kalla kamar ya sake kiranta kuma sai ya fasa. To, au za ta sa a duba mata, a ina za a duba? Tarƙa shi. Anya, wani irin gida Fadila take niyyar shiga ne? To, ma ji magani wai an binne tsohuwa da rai. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.